Barta na koma ƙawarta. Na barta na koma ƙawarta. Da Rukayya na faru. Shi so masoyi daɗi ne in ka samu wanda ke son ka. Ni dai na kasance mai son Rukayya, ba na shakka. Ta yi min halacci a soyayyar ta, ba ta so na yi kuka. Sharin zuciya ne ya saka gashi tarko na taka. Su sanadin jigata gashi yanzu na yi kuka. Rukayya, sai ki yafe, ban so ki kuka ba. Tana min so na gaskiya, to Rukayya ba na haufi. Ina santa nima da gaskiya, kogi na ta na yi zurfi. Amma zuciya ta saka ga ƙawarta na buɗe sabon shafi. Aminiyar ta ce, amma na ce ina santa na yi mata laifi. Gashi dafi na so ya soki zuciya ta yanayi mini zafi. Na san abin da na yi ban kyauta miki baki haƙuri Rukayya. Da Rukayya na faru. Na tuna akwai wata ranar Rukayya da kanta ne ta kira ni. Ta ce da ni ka zo don Allah gidansu Abasiya dai ka ji ni. Na ce da ita ba komai, nan take raina ya rasa sukuni. Ina ta Allah Allah sa ba ta gane me ke faruwa ba tsakani. Ashe ta riga ta gane abin da ke faruwa, ku biyo ni. Sai ta kira Abasiya domin ta zo gunmu don ta yi bayani. Tana zuwa kawai sai ta ce da ita wai ko ta sanni. Na sunkui da kaina, ita ko Rukayya sai ta harare ni. Yarinyar ta ce ta sanni, Muhammad Kabir, na mata bayani. Ashe tun a baya Rukayyatu kam ta riga ta gano ni. Ta ce da ni ba za ta yafe min batun da bani da imani. A nan Abasiya ta gane ni ne Sa'id PA, sai ta bar ni. Zan saki haƙuri don Allah, Abasiya ce kin yafe. Ba za na gane komai ba rayuwa, hakin ki zai sani na tsofe. Na san kina da alkunya Abasiya, mai kyau da kyawun lefe. Rukayya ta tafi, in kika bar ni zan zama kamar an jefe. Ki duba halin da nake ciki Abasiya, dan Allah ki bi ni.